Wallahi azimu komai kyauta ake bamu. Yau kwana na 10 ko sirinji ban siya ba, allura har da ta 7,000 an yi wa ɗana. Alhamdulillah, Ubangiji Allah ya masa ruƙo. Duk waɗanda suke da sa hannu a abin nan, Allah ka toshe musu basirar da ko a nan gaba ma suka ce za su irin wannan, Allah kar ka ba su nasara.
Alhamdulillah, ba kyara, ba hantara, ba cin mutunci.
Kuma magani kyauta.
Magani kyauta, komai kyauta.
Assalamu alaikum, sunana Hajiya Farida daga unguwar Dakata Police Station.
Hajiya Farida, ga kya asibitin Hasiya Bayero, a can babu wasu asibitin ne kika tattakuwa?
Akwai asibitoci da yawa, amma tun da Abba Gida Gida ya zo, alhamdulillah ala kulli yaumin. Wannan asibitin ana kula da mu sosai, ko private bai kai kular da ake wa ɗan adam a nan ba. Metrori ba mu da matsala da su, kowa yake ya kula da kai da mara lafiyanka. Yau kwana na 10 a asibitin nan, ko sirinji ban siya ba.
Da gaske ne da mai girma gwamna ya alƙawarin komai kyauta ne a asibitin, hakan ne?
Wallahi azimu komai kyauta ake bamu. Yau kwana na 10 ko sirinji ban siya ba, allura har da ta 7,000 an yi wa ɗana. Alhamdulillah, Ubangiji Allah ya masa ruƙo. Duk waɗanda suke da sa hannu a abin nan, Allah ka toshe musu basirar da ko a nan gaba ma suka ce za su irin wannan, Allah kar ka ba su nasara.
Lokacin da mai girma gwamna ya dawo da wannan asibitin mallakin al'ummar jihar Kano, ya kika ji a rai?
Wallahi ji ne yadda ka san an yi min kyautar haji. Duk duniya daga haji sai aljanna. To wallahi na ji daɗi saboda al'umma annabi, duk wanda ya zo asibitin nan sai ya yi wa mai girma gwamna addu'ar Ubangiji Allah ya taya shi riƙo, Allah ya raba shi da mahassada da maƙiya da annamimai.
Ba kya goyon bayan wanda suke cewa sai an dawo da mai asibiti asibiti?
Ban taɓa yi ba kuma ba zan taɓa yi ba, mu 'yan Abba Gida Gida ne.
Sunana Firdausu Garba Shehu, Zangon Dakata.
Daga ina kuka zo wannan asibiti?
Zangon Dakata.
A menene gaskiyar magana da mai girma gwamna ya ce komai kyauta ne a wannan asibiti, haka ne?
Ah, alhamdulillah, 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 wallahi komai kyauta ne. Komai kyauta ne.
Aƙalla kwanan ku nawa a wannan asibiti?
Kwanan mu 16.
16. Abu ya yanayin ma'aikatan da suke kula da ku a asibiti?
Alhamdulillah, ba kyara, ba hantara, ba cin mutunci.
Kuma magani kyauta.
Magani kyauta, komai kyauta.
'Yan ɗaya jam'iyyar sun ce idan an tabbatar da su a kan gwamnati za su ƙwace gurin ya koma wajen taro na biki. Me kuke kallon wannan al'amarin?
Wallahi a da da ban zo asibitin nan ba ban san me ake ciki ba a gwamnati, amma a yanzu da na zo asibitin nan na tabbatar da aikin gwamna, kuma in Allah ya da yardar Ubangiji ba wanda ya isa ya ƙwace mulki daga hannunsa sai ya yi takwas ɗinsa insha Allahu rabbi.
Sunana Alhaji Ridwanu Haruna daga Limawa Hotoro, karamar hukumar Tarauni.
Ga ka asibitin Hasiya Bayero, me ya kawo ka?
To alhamdulillahi, cikin yardar Allah mun tashi da larura, yarinya ce haka karama ba ta da lafiya. Shine muka kawo ta asibiti. Kusan dama kusan wannan ba shine karo na farko ba tunda Allah ya sa wannan asibiti ya dawo hannunmu mu al'ummar jihar Kano. Kuma Allah cikin ikonsa gaskiya muna ganin ci gaba kuma muna jin daɗi. Kamar yadda ake zuwa, kaga dai yadda abubuwa suke faruwa, yadda ake zuwa mu bi layi, komai layi, kwara kai haƙuri ka bi layi, za ka karɓi kati, za ka ga likita, Allah cikin ikonsa kuma ana ba wa magunguna kyauta.
Shin kun tabbatar da ana ba da maganin kyauta?
Ana ba da magunguna kyauta. Kai ka gani shaida ne ga yanda ake layi. Ai in ba dan kyauta ake ba da magunguna nan ba, ai ba za ka ga tarin al'umma haka ba.
Sunana Baiji Kabir Abubakar daga Ɗorayi. To ni dai abin da ya kawo ni asibitin nan, na ji an ce mai girma gwamna ana ba da magani kyauta, komai kyauta. To na zo kuma ga yawan mutane, duk da hakan dai har yanzu ban samu na karɓi kati ba. To muna yi wa gwamna fatan alkhairi, Allah ya sa kujeran nan ta tabbata, Allah ya ba sa ikon tafi da mulki.
Ce da an sai da asibitin nan kuma daga baya gwamna da ya hau ya karɓo shi. Ya kika ji a rai?
Gaskiya ban ji daɗi ba lokacin da aka ce an siyar da asibitin nan, amma yanzu da aka ce mai girma gwamna ya hau ya karɓo, to mun ji daɗi sosai da sosai.
Sunana Abubakar Ismail Dirmin Sambo.
Allah Abubakar, ga ka asibitin Hasiya Bayero, me ya kawo ka?
Eh, na zo na kawo marasa lafiya har biyu. So amma kuma mune wa Allah godiya, mune wa wannan gwamnati godiya da irin ƙoƙarin da take yi, domin mun ga al'umma kowanne cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Kusan kuma har na ji da yake ni ba wai zuwa na saba yi ba, na ji ana faɗar abubuwa da dama Kusan kyauta ne akan gwamnati da ta shuɗe. Mu mun san cewar an zo asibiti akwai kati da da can gwamnati ma takan ba da shi kyauta, amma suka mai da shi ₦200, kuma yanzu wannan gwamnati ta zo ta soke shi. To muna godiya da wannan gwamnati, Allah ya ƙara mata matsayi, Allah ya ƙara mata hazaƙa, Allah ya ƙara mata hanyoyin da za ta kwantarwa da masoyanta mutanen jihar Kano hankali.
Sunana Maryam Garba daga Brigade.
Malama Maryam daga Brigade, ga ki a asibitin Asiya Bayero, me ya kawo ki?
Gaske. Abin da ya kawo ni, jika na na kawo, iya fama da zazzaɓi da ciwon kai. Shine na kawo shi, kuma abin da ya bani mamaki da na zo asibitin nan, na ga komai a kyauta ake ba da shi. Kati a kyauta, wai magunguna ma a kyauta, komai a kyauta. Ga kuma cikowa ta yi yawa dai, ga jama'a, kowa iya murna da iya farin ciki. Ga ni ma da na zo ƙarfe 8 na zo da wani abu, amma ni ce ta 300 da wani abu. Sakamakon komai an ce mai girma gwamna ya ɗauke shi, komai a Da shi ƙarfe Ni ce ta 300 da wani abu.
Ƙarfe nawa kika zo? 300.
Dan ni ko lambar ma ba a bani ba, amma na irga mutane wajen 300 da wani abu ne a gabana. Kuma jikana na kawo tun daga Brigade wannan asibiti.
Me sunan Hajiya?
Assalamu alaikum, sunana Sailubatu Isa Sheka Babban Layi.
Daga Sheka ke?
Eh, bai markaɗe ba, Babban Layi, yan babura daga
Me ya kawo ki asibitin Asiya Bayero?
Ɗana ne baya jin daɗi, ke fama da ciwon kai da zazzaɓi. To shine aka buɗe mana wannan asibitin, mun yi murna da dawowarsa.
Sheka ba wasu asibitin a can, haka kika taho nan?
Wallahi da akwai, kawai dai so ne in taho nan ɗin in ga gyaran da gwamnan mu mai tausayin mu, mai adalci, mai son talakawa, shine sa na kawo yaro na nan asibiti. Insha Allah muna nan ganin layin ganin karɓar.
Yanayin kati da magani kyauta ne kamar yadda gwamna ya faɗa ko siyarwa?
A kyauta ne, ana ta ba al'umma, gashi nan. Kyauta ne, ba sai ka sai komai ba, sai dai ka bi layi.
To Hajiya, daga ina aka zo?
Daga Gadon Ƙaya.
Me suna?
Fatima.
Me ya kawo ki wannan asibiti na Asiya Bayero na ƙananan yara?
Yaro na na kawo, bashi da lafiya.
To ya kika tadda yanayin asibitin? Kamar yadda gwamna ya faɗa komai kyauta ne, haka ne ko akwai akasi?
Gaskiya an samu canji sosai, komai kyauta ne. Tunda hatta da hoto ma ana yi kyauta, magunguna kyauta. Saɓanin da da zaka fita ka sha wahala. Tunda ko neman maganin ma ai aiki ne, ko da kuɗin ka, ballantana ma wasu ba su da shi. Mu kam dai alhamdulillah, mun gode wa mai girma gwamna.
Ga ɗan jaririn ki, ya sunansa?
Sunan shi Abba Kabir.
Abba Kabir?
Eh.
Ya ci sunan mai girma.
Ya ci sunan mai girma gwamna.
Wane saƙo za ki miƙa ga mai girma gwamna duba da yadda ya dawo ga asibitin mallakin al'ummar jihar?
Gaskiya muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya taimaka masa, Allah ya taya shi riƙo, Allah ya ƙara mai ɗaukaka.
Sunana Bashir Idris Bayero.
Malam Bashir, daga ina ka zo asibitin Asiya Bayero?
Na zo da ƙaramar hukumar Albasu ne.
Me yake damun yaron?
Yaro na typhoid ne da malaria yake damunsa, kuma har ya taɓa masa ƙwaƙwalwa. To sannan mun je asibitin Birnin Kudu, kwanan mu 30 a can. To muka ɗan ji sauƙi dai, amma har yanzu sauƙin bai samu sosai ba. Saboda haka shine jiya ran Talata, jiya Talata na taho nan asibitin.
Litinin dai ko?
Litinin. Na ji an ce ana ba da magani kyauta a asibitin Hasiya Bayero saboda mai girma gwamna ya kawo maganuka da yawa waɗanda insha Allahu aka dace yara suka sha, to ana samun sauƙi.
To ka tabbatar da hakan da ka zo ko kuma akasin?
Ni na tabbatar da haka da izinin Allah.
To wane saƙo kake da shi ga mai girma gwamna duba da yadda ya yi wannan ƙoƙari na wajen dawo da asibitin mallakin al'ummar jihar?
Saƙona ga mai girma gwamna, Allah ya taimake ya dukkan ayyuka na alkhairi da ya niyyar yi wa jihar Kano. Sannan kuma mutane wanda suka yi mai girma gwamna zagon ƙasa, to yanda suka saka mai girma gwamna ƙasa a sama suka sa shi a gaba, to Allah ta'ala ya rusa su.
Sunana Biba Ado Muhammad.
Biba, ke ma'aikaciya ce a wannan asibiti na Asiya Bayero?
To ni ma'aikaciya ce kuma ni ba ma'aikaciya ba ce ba.
Me yasa kika ce haka?
Tam saboda ina zaune ne a matsayin mai yin voluntary saboda taimakon addinin Musulunci da taimakon kaina kafin Ubangiji ya dube ni na samu aikin yi.
Kin fuskanci wannan asibiti na Asiya Bayero lokacin da mai girma gwamna ya dawo da shi mallakin al'ummar jihar Kano. Ya kuke ganin marasa lafiyan da suke zuwa wannan asibiti?
Gaskiya ba abin da za a ce sai masha Allah, saboda kullum ni ganau ce ba jiyau ba.
Sunana Mu'azzam Salisu Salisu, ɗalibi daga Kwalejin Lafiya da kuma harkar kimiyya da kuma tsaftar muhalli ta Kano, wato School of Hygiene. Kuma na karanci Nutrition and Dietetics, wato ɓangaren abincin ka lafiyarka.
Ma'aikaci ne kai?
A'a, to, Zan iya cewa eh, ma'aikaci ne, amma ba ma'aikaci ba, duk da cewar tunda ai yanzu haka a cikin asibitin nake, kuma aikin da nake taimakawa 'yan uwana al'ummar musulmi nake, inda cewar shi aiki na harkar lafiya, ko an biya ko ba a biya ka ba, wannan Ubangiji ne zai biya ka.
To, sunana Laura Muhammad da ke unguwar Ciranci, mahaifar Abba.
Me aikin ki a wannan asibiti?
Ni dai aiki na ina record ne na gaban likita, wanda in sun je sun ga likita za mu shigar musu da magungunan da aka ba su da sunan cutar da suke ta.
Ya batun ba da magani kyauta, gaskiya?
Alhamdulillahi, ana ba da magani. Insha Allahu ka zo da abin da yake akwai, za su rubuta su baka.
Me furucin al'ummar da ke zuwa wannan asibiti akan mai girma gwamna?
Gaskiya suna yi masa fatan alheri, don ran da aka ce an yanke hukuncin nan haka muka zauna kamar an mana mutuwa.
Sunana Amina Yusuf.
To ga kuwa asibitin Hasiya Bayero, ya kuka ga yanayin asibitin, kamar yadda mai girma gwamna ya ce komai kyauta ne, haka ne?
Gaskiya komai kyauta ne, tunda muka zo mu taɓa siyan komai ba. Allurori, ruwa, magani, komai ana ba mu kyauta. Kuma ma'aikata ba sa tsangwaman mu gaskiya, duk gaba ɗaya suna da kirki, daga emergency da muka kwana har zuwa nan ma duk gabaki ɗaya gaskiya lafiya lafiya komai. An yi wasu alluran, yanzu kuma an ce mu karɓo wasu magungunan, mun je ma'aikatan za su karɓo da kansu. Saboda kar su ba mu wahala suka ce mu turo ma'aikatan su karɓa da kansu. To yanzu mun gaya mata ta tafi karɓowa.
Amma sai kun je ba, su ma'aikatan ne da kansu suke karɓuwa su kawo muku magani?
Eh, wani muna zuwa mu karɓo, wani kuma sai su ce ma'aikatan su zo su karɓo mana maganin, muka zo nan sai su ba mu.
Ya furucin al'ummar da ke zuwa nan akan mai girma gwamna?
Gaskiya kowa yana faɗan alkhairi, don ko jiya da dare mun zauna mun yi hira da mata a wajen nan, kowa yana mai addu'a. Ubangiji ya Allah ya sa mulkin shi ya ɗore. Kowa yana mai addu'a gaskiya, san barka, alhamdulillahi.
A masu kallo, kamar yadda kuke gani kai tsaye kenan daga asibitin Hasiya Bayero da ke cikin birnin jihar Kano kusa da masarautar jihar Kano. Wannan asibiti dai, idan ba a manta ba, shine asibitin da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf lokacin yaƙin neman zaɓe, bayan gwamnatin da ta gabata ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta cefanar da asibitin, ya alƙawarin cewa idan Allah ya bashi dama ya zama zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, zai dawo wa da al'ummar jihar Kano wannan asibiti ya da mallakinsa. Kuma haka ya cika alkawari, bayan Allah ya bashi dama ya zo ya duba asibiti, kuma gashi kamar yadda kuke gani an gyara asibiti ya da aiki, sakamakon saɓanin da sai an sai kati asibiti, magani ma sai an siya. To a yanzu a magani kyauta ne. Duba za ku ga yadda mata suke cincirundo ta hagu ta dama, a kullum sama da mata 3,500 suna zuwa wannan asibiti suna karɓar magani. Gashi nan tun ƙarfe 8 na safe zuwa 7, wasu ma a nan suke kwana, sun taho daga garuruwa daban-daban saboda sun san ana ba da magani kyauta a wannan asibiti. Kwankwasiya Reporters TV ke kawo muku wannan rahoto daga asibitin Hasiya Bayero. Amir Abdullahi Kima Darmanawa daga Kwankwasiya Reporters TV.